Damuwa ta kashi na 50. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aka ɗaura aure bisa kiyayewar addinin Islama. Babana ya kama mata gidan haya a kusa da gidan Hajiya Mama. Domin ta nuna ƙin amincewa da a tafi da mama wurin dangin baba. Saboda yadda auren ya kullu, sannan ita kenan gare ta. Dan 'ya'yanta duk mutuwa suke idan ta haifa, shi yasa da aka ajiye mata mama, ta riƙe ta da kyawu, ta bata matsayi na 'yar cikinta. Ta wuce goron rashin 'ya'ya da jama'a ke mata. Kamar yadda babana ya sanar min, mamana ta zama mai ilimin addini da na zamani, duk da a wancan lokacin ba kowace ɗiya mace ke samun damar yin karatun boko ba. Amma ita mamana ta yi har zuwa matakin diploma. Ta kuma samu damar yin karatunta saboda yadda kowa ya ƙi aurenta don rashin asali, duk da kuwa tana da kyawu na gaban kwatance. Babana ya ce da Hadiza Buzuwa ake kiranta, kuma da sunan ta yi amfani a makaranta, wato Hadiza Muhammad Buzuwa. Saboda kowane uba bai wuce sunan fiyayyen halitta ba, sallallahu alaihi wasallam. Hankalin babana ya kasu kashi uku: bashi Zuru, bashi cikin Sokoto, bashi kuma wurin dangin shi, saboda shi din mai riko da zumunci ne, duk da sun ce ba ruwansu da shi saboda auren da ya daura cikin rashin amincewarsu. Hakan bai sa ya watsar da su ba, sannan bai daina ɗawainiya da su ba tamkar yadda ya saba. Sun samu shekara 1.5 da aure, mama na bata yi ko ɓatan wata ba. A lokacin arzikin baba ya ninka na da, domin yanzu yana fita zuwa kudu da kayan hatsi ya samo iri rina mai yawa. A can ya haɗu da Baba Abdulgani, suka ƙulla abota har suka mallaki wurin zama. Baba Abdulgani ya dawo da iyalin shi, yayin da baba ya kasa tunkarar dangin shi da son hijira zuwa Okene. A ƙarshe dai ya sanar musu da ƙudurin shi, sai da aka kai ruwa rana sannan da ƙyar Baba Hali ya amince bisa sharaɗi sai ya rabu da mama, saboda yana son sanya albarkar su. Haka ya ce ya amince wa sharaɗin, sai ya shirya musu wayo, inda ya shirya mama kayanta ta tafi bisa amincewa Hajiya Mama ta wuce Okene. Baba Abdulgani ya tarbe ta, shi kuma baba ya zauna don nuna dangin shi sun rabun da gaske. Wannan shi ne babban kuskuren da babana ya aikata, wanda dangin shi suka kasa yi min uzuri cewa ban san sadda aka hau ba balle saukan. Kuka mama ta fashe da shi, ne ta maza ban biye mata ba, na barta ta mai isar da sanan ta rarrashi kanta. Ta kalle ni tare da ɗago kaina da ke sunkuye, jijiyoyin kaina duk sun fito a saman goshi na. Sai kasance halin da nake ciki da ma kukan nan. Uwata, mu dakata a nan. A'a mama, na ci gaba kawai domin na kosa na ci ta inda na zo duniya. Shin ina da uba ko ni ma tamkar marigayiya mama ce? To uwata, bari in ci gaba. Bayan kamar wata 2 baba ya ban kwana da su Baba Ali ya wuce. Wannan shine mafarin zaman mahaifana a Okene tare da zumuncin su da su Baba Abdulgani, wanda wasu jama'an ke ɗauka mu ɗin dangin juna ne na jini. Rayuwa mai cike da kwanciyar hankali mahaifana suka buɗe shafinsa. Haƙuri tare da lallabin mamana ya kai ta samun babban matsayi a duk inda ta shiga. Babana bai haɗa ta da kowa ba, haka bai taɓa bari dangin sun gano yana tare da matar shi ba, domin yana zuwa gaishe su duk bayan wata 4 zuwa 6. Sannan duk nacin mamana akan tana son shiga dangin shi ya ki bata dama. Dalili kenan da ta riƙe hajiyan kwara tamkar ciki ɗaya suka fito. Haka bata yadda hajiyanta ba. Bata yadda hajiyanta ba. Ya saka mata da halicci tamkar yadda babana ke sanar min bayan ta jawo su Hajiya Mama. Ta yi gobara komi na ta ya ƙone. Da baba ya samu labari ya sanar wa mama ta tattara kuɗinta tare da sai da zinarin da ya saka mata a kayan aurenta ya kawo Hajiya Mama ta yi jari. Shi ma baban ya taimaka sosai, inda arzikin Hajiya Mama ya dawo fiye da na da. Sai ta sanya musu albarka. Shekaran su 5 da wata 4 da dawowa garin Okene, Allah ya albarkaci mama da samun haihuwa na. Wanda a lissafi sai da na samu shekaru 7 da aure, sai da ta samu shekaru 7 da aure kenan. Sannan ta haife ni, kuma daga ni bata sake haihuwa ba har zuwa sadda na kai shekaru 3.5 a duniya. Ciwon ciki ya turnuƙe ta a wani dare da ya sanadin komawa ta ga mahalicci. Lokacin ban da wayan sanin ta, sai dai na yi sabo da ƙaunarta sanadin tusa min labarinta da baba ke a kullum safe da maraice, tare da nuna min fotonta domin da shi muke barci a saman shimfiɗar mu. Ya sanar min da cewa Hajiya Mama ta so ɗauka na sada ta zo gaisuwa, amma ya ƙi amincewa. Haka ya ƙi kai ni wurin dangin shi domin ban san gaskiya ba. Haka ne ta girma bisa rainon shi, domin komi da uwa ke yi wa ɗiyarta babana ke yi min. Yana da na sani a fannin addini, don haka yana da sani a fannin addini. Don haka auren shi na fara karatun sanin baki tun ban san komai ba har so mu ganewa. Sai da na so mu girma na kammala primary, sai ragamar renona ya koma hannun iyalan Baba Abdulgani. Sai dai kwana a tare da babana muke, inda na koma ɗakin mamana, shi kuma yana nashi. A wannan gaba na horu da iya girki, don ni ke haɗa mana abin karyawa da abincin rana a ranakun hutun ƙarshen mako. Na dare kuwa daga gidan Baba Abdulgani nake ɗaukowa. Baban bai sake aure ba, duk yadda dangin suka so ya yi aure ya ƙi, sai suka dangana lamarin da cewa mamana ta shafa masa cuta, shi yasa tunda ya rabu da ita ya ƙi sake yin aure, domin har mata Har mata an bashi aka ɗaura aure ba tare da sanin shi ba. Sai da ya kawo musu ziyara kamar yadda ya saba duk zuwa. Yana jin labarin bai ko shiga ɗakin ba ya rubuta saki ɗaya ya bata a gaban jama'a. Wannan lamarin ya ƙara hura wutar masifa tsakanin shi da Baba Hali, domin yarinyar ɗiyar yayan matar shi ce. Babana ya ce yaƙin aure ne saboda kada ya aure wacce za ta maida ni baiwa ta azabtar da ni, ko wacce za ta cire mishi sona a ran shi har ya cutar da ni da hannun shi. Sai ya yanke ba zai yi auren ba, kawai ni ɗaya na ishe shi gani ya samu nutsuwar ruhi, rashin mai yi masa addu'a idan ya mutu. Uwata, na samu tarbiyya ainihin haka, na samu ilimin addini da na zamani kamar yadda kika gani wa idanunki. Bayan na kammala secondary ina shirin shiga jami'a, sai ciwo ya kama babana. Tun ana magani har lamarin ya soma neman rai, domin idan ya kwanta sai an cire rai a samun lafiyar shi, sai kuma ya tashi garas. A wani ciwo da ya kwanta har ya yi dogon suma. To da ya samu sauƙi shine ya zaunar da ni ya amsa min tambayoyin da nake yawan yi masa akan dangin shi da na mahaifiya. Jin asali na sai na dage sai ya kai ni na gansu. Da yadda ya so kubucewa hakan na ƙi yadda. Baba Abdulgani ya mara min baya, sannan ya taho tare da ni, saboda baba ya ce shine shaidan shi akan gaskiyar da ya ɓoye musu, domin ya ce ƙaramin aikin su ne su jefe ni da kalmar shegiya. Garin Kebbi muka fara isa, Hajiya Mama ta nuna min gata, sai lele na take tare da kiran jama'a da dangin ta su zo su ga jikanta na wurin Hadizanta. Ai kam na sha kallon sai lokacin ne kukan mutuwar mama, domin duk wanda ya zo gani na sai ya ce Hadiza ta dawo. Wai mun yi kama da ita sosai, alhalin na fi kama da babana, amma na ɗebo kamannin mamana kamar idanu da yawan suma. Hasken fata kam duka mahaifana suna da shi, sai ta'aziyyar rashin ta suke taimu su babana, lamarin da ya ɗaga musu hankali ya so mu zubar da hawaye kenan. Hajiya na bashi baki duk da ita ma kukan take yi. Hajiya Mama ta kwana bani labarin yawan haƙurin mamana da natsuwarta, ga yawan kyauta, sannan ita mai gudun duniya ce. Komai aka yi mata na ɓacin rai takan ce babu komai, dan Allah ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ba ta da abokin faɗa balle a kawo ƙaran ta cuci wani. Allah sarki mama ta kwara, Allah ya gafarta miki. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Kwanan mu biyu muka tafi tare da Hajiya Mama da limamin da ya zama waliyin mama lokacin da ya tsufa, amma haka nan ya amince zai je domin ba da shaidan auren, sannan ya sanar da ni domin ba da shaidan auren sunnan ya samar da ni ba fasikanci ba. Tun daga tarban da aka yi mana jikina ya sake lokacin da aka zauna domin tabbatar da magana, na ga tashi hankali, domin babana na gama bayanin cikin kaskantar da kai. Baba Ali ya janyo ni ya so ba falla min mari. Baba Abdulgani da Hajiya Mama suka ƙwace ni da kyar. Aikan mai jiyo kansu da masifa inda ya zage Hajiya Mama ta tare da kiranta magajiyar karuwai. Shi kuma limamin munafikin tsoho, ita ma bata ƙyale shi ba, ta rama bakin iyawarta tare da yin fushi ta bar garin ita da liman. Baba Abdulgani ne ya yayyafa lamarin ruwan sanyi ta hanyar kalamai masu taushi gami da janyo hankalinsu na su duba halin da baba ke ciki su yafe mashi. Akan dole ba dan sun so ba suka ba mu ɗaki ciki ɗaya a ƙarshen gidan. Bayan kwana 3 Baba Abdulgani ya koma ya bar mu ina kula da jikin babana saboda ganin tashin hankali shi ma ya haifar masa da tashin ciwon shaƙiƙa. Kuɗin da ya zo da shi na ƙazara ina kai shi asibiti ganin likita. Na koma a bar tausayi, ba da aiki sai kuka, domin ba wanda yake min magana sai kallon ƙyanƙyami da hantara. A wurin baba kawai nake jin sanyi, inda zai ta rarrashi na yana nuna min amfanin haƙuri. Lokacin da jikinsa ya sauƙi sai ya tafi da ni Sokoto, ya haɗa dukkan kadarorin shi ya sayar, ya tura Baba Abdulgani kuɗin, domin ya ce ba nashi ba ne ba, na mama na ce, ya bata kyautan jarin shi na Sokoto tun tana raye. Idan zaki tuna shine kuɗin da Baba Abdulgani ya mallaka min kayan sanda muka je Kwara, domin ita ma ta ce ta mallaka mu abin da za ta haifa kyauta, mace ko namiji, don lokacin ko haihuwar ma ba a yi ba. Iko Allah mama na, lallai abin da kika yi da su ya dace kam. Uwata kenan. Gyara dai sosai in dora kuna ina kammala kafin magariba. Tashi zaune na zuba mata ido, ta murmusa tare da ci gaba da cewa mun ci gaba da rayuwa ni da shi cikin tsangwama, domin ba wanda ke ba mu abin loman abinci. Ni ke dafa mana, haka ba yaran da suke bari ya zo inda muke. Ganin abin da ba na ƙare ba ne ba, sai baba ya saka aka gyara mishi gidan shi da ya gina kusa da babban gidanmu. Muka koma can. Shi ne na samu sauƙin lamura, domin bana fitowa ko ina sai in zan je cefane kasuwa. Shi ma yana tafiya jama'an gari na kira da sunan ɗaya shegiya yar gaba da fatiha. Tun ina kuka idan na dawo babana na rarrashi na har ya bi min jiki, na daina damuwa da lamarin, na maida su mahaukata. Kwatsam babana ya gari da soma samun sauƙin watsi da dangin shi suka yi da shi, domin suna magana da shi tare da shigowa wurin shi hira. Ni ce dai ba sa kula, tamkar sun ga mujiya haka suke duba na. Sai lamarin bai damuna tunda sun soma ba baba kulawa da yake nema a yanzu. Mun zauna a garin Dangi na tsawon wata 8. Lokaci ɗaya baba ya shirya mana tafiya muka koma Okene. Ba tare da mun yi wa dangin shi sallama ba, domin ya sanar ba za su bar shi ya tafi ba. Shi kuma can yake da muradin mutuwa a binne shi a wurin, a inda matar shi ke kwance. Sai ganin mu Baba Abdulgani ya da rana tsaka, dan kowa bai sanar masa da zuwan mu ba. A wannan rana baba ke sanar mishi da ya bashi amana ta tare da wasu zantuka da ban tsaya ji ba. Na bar wurin dai haka ina kuka. Tunda muka dawo jikin baba ya motsa sosai. Idan muna barci sai ya ta kiran sunan mama na yana cewa gashi nan zuwa gare ta. Hankali na ya tashi, na bi na rame, ba ni da abinci sai kuka. Su Baba Abdulgani sun kasa gane kaina. A wannan lokacin baba ya riƙa bani wasiya inda ya ta nanata min da kada na guji dangin shi. In ya mutu na koma cikin su, na yi haƙuri, wata rana sai labari. Domin su ne ababen adona. In yi musu biyayya bakin iyawana, kada na sake su domin su ɗin dole dole na ne. Duk zantukan shi ba wanda na ɗaukar masa alƙawarin cikawa saboda yadda kuka ya ci ƙarfi na. Uwata, babana ya tafi ya bar ni a wani daren Juma'a da na kasa mancewa da shi har yau. Lokacin shekaru na 18 a duniya, na yi kuka har da kwanciya a asibiti. Na shafa wata ɗaya cir kafin na dangana aka sallamo ni. Dangin babana sun zo gaisuwa bayan ya samu wata 2 da rasuwa tare da neman abin da ya bari gado. Baba Abdulgani ya nuna musu suka tarkata duka, amma ya nemi haƙƙina. Sun ce a bani da gadon shi tunda ai bani da gadon shi tunda ni shegiya ce. Ya so haɗa su da hukuma, na hana shi, suka tafi cikin tsine mu. Bayan wata 5 da rasuwar Baba Hali, ya so haɗa su da hukuma, na hana shi, suka tafi cikin tsine mu. Bayan wata 5 da rasuwar Baba Hali ya dawo ya tafi da ni. Baba Abdulgani ya so hana, na nuna masa su ɗin ababen adona ne. Haka babana ya ce ya bar na tafi cikin dangina, ba zan manta da su ba. Tamkar ya san azabtar da ni za su yi, sai ya tura min kuɗi mai kauri a account ɗin babana tare da bani wayar shi da lambobin sirri, kuma ya gargaɗe ni akan kada in sake na ce gidan da baba ya mallaka min ba gidan haya ba ne, domin ya sanar da su gidan mu gidan haya ne, ba mallakin baba ne ba ne. Domin tun ina primary babana ya mallaka min tare da wasu filaye wanda sai bayan ya rasu Baba Abdulgani ke sanar mu. Sai da na dawo cikin dangi sannan na fahimci dalilin ɗauko ni da suka yi, don su karɓe abin da ya mallaka min ne. Domin sun gano ba komai Baba Abdulgani ya ba su ba, saboda sanda suka dawo Sokoto suka nufa domin tattaro kan dukiyar baba, suka samu labarin ya jima da haɗa kan kayan shi. Sai suka ɗauko ni, tunanin su zan taho da kuɗin su karɓe. Sai suka ganni babu komai a tare da ni. Na sha zagin ƙare dangi ba iyaka tare da dukar tamkar jaka. Duk na haƙura saboda ina tunanin nasihan babana. Na fuskanci wani kalar rayuwa mai wuya, domin sai in kwana na yi ba wanda ya bani ko ruwan koko. Na rame, na yi baƙi, gashi sun hana na fita balle na samu na ciro kuɗi na tallafi kaina. A cikin haka Hajiya Mama ta zo duba ni, dan ta je Oke na gani na ta samu labarin abin da ya faru. Sai ta zo yi musu ta'aziyya tare da roƙon su su bata ni a ta riƙe. Aikan ba tsoron Allah Baba Hali ya sanya wa matasan garin suka yi mata dukan tsiya tare da yaga mata kaya, ta bar garin kusan tsirara, domin daga ita sai wando iya gwiwa da breziya suka batta. Wata bafulatana mai sayar da nono ta ji tausayinta ta bata hijabi, domin ita da gyale ta zo, sun kuma jefa a kwakwata. Wannan tijara da suka yi mata ya kawo ƙarshen alaƙa ta da Hajiya Mama, domin tun daga wannan lokacin ban sake sanya ta idanu ba har zuwa yau ɗin nan. Allah ya saka miki mama na. Na ambata cikin gunjin kuka. Tun ma ya saka min uwata. Ina cikin wannan baƙin rayuwa suka aurar da ni ga wani tsoho ɗan bariki mai mata uku da yara ba iyaka. Tsoho ne ainihin domin ya girmi Baba Hali, amma mai budurwar zuciya domin sunan shi Garba Koken. Tsohon nan ya maida ni tamkar injin niƙa, a kullum sai ya sadu da ni sau 5 zuwa 7. Tun ina kukan rashin sabo har na saba da jarabar shi. Abin mamaki, maimakon tsaffin matan shi su tausaya min, sai suka ɗauki karan tsana da kishi suka ɗora min. Na ƙara lalacewa tamkar mai cutar sida. A cikin wannan halin na hukuba na samu ciki mai laulayin masifa. Na sake ƙanjamewa sai haske tamkar zabiya. Samun cikin bai sa na samu sauƙin jarabar Garba Koken ba, balle sauƙin aikin dafa abinci. Wanda tuwon dawa ne ake ci safe da rana da dare. Idan an sanja to dawa da wake ne, shi ma sai ranar Juma'a. A dafa shi da man kaɗe, ba wadataccen kayan miya balle magi. Ana ci shi yana shaƙe yara. Ban iya cimar gidan ba sam, gara ma tuwo nakan ci don maganin yunwa, ba dan yana da ɗanɗano ba. Amma dawa da su ƙanzon tuwo duk bana iya cin saboda amai nake yi da na gan shi. Shi yasa duk ranar da aka dafa su to da yunwa zan yi ne, sai dare zan samu tuwo, shi ma ba mai wadata ba. Cikin tsakiyar dare kuma na koma tamkar matacciya saboda wahalar da Garba Koken ke bani. Kuma abin nashi ba sai ranar girki na ba, duk lokacin da ya so ni zai sadu da ni, ko da kuwa cikin tsakiyar rana ne, ba kunyar idanun yaran shi balle na matan shi. Lokacin da ciki na shiga wata haihuwa sai na kumbura sum akan dole Garba Koken ya sarara min da kwanciyar aure. Tunda wata rana ya zo hakim yana gama na suma tamkar ba zan dawo duniya ba. Sai ya tsorata ya koma bi na ta natsuwa a ranakun girki na, shi ma sau ɗaya ko sau biyu rak.
Na samu sauƙi kam, domin har na soma mai da jikina hasken fata ne kam, sai addu'a dan na yi duhu na ban mamaki. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.